Rana mai albarka, mun kai azumi 18, yau muna na 19. Kamar yadda kullum muke faɗi, ga mai rai abu ne mai sauƙi ya ji an ce an wuce wannan lokacin. Mu ƙara yin ƙoƙari, mu ƙara dagewa. Lokaci ya zo mana ƙarshe wanda sai wanda Allah ya zaɓa Allah yake ba su wannan alkhairin. To mu yi ƙoƙari mu kasance cikin wa'inda Allah ya zaɓe su, mu kasance cikin wa'inda da su ribaci wannan wata mai albarka. 10 na farko lokacin gafara ne. 10 na biyu ne da Allah subhanahu wataala yake yi wa mutane rahama. Manta ba, cikin suratu Ali Imran, yadda Allah subhanahu wataala yake mana bayani game da jingina ga Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana bayani akan wa'inda ranar kiyama ake musu bishara da aljanna tun mutuwansu, sun mutu mutuwar shahada. Wa'innan su ne wanda Allah ya ce bayan sun yi mutuwan shahada suna cikin farin ciki da nishaɗi, suna ma bishara wa al'umma, suna cewa ya Ubangiji, ka ba da labari mai ‘yan uwanmu da suka zo bayanmu, ka ga iyalan da muke ciki na ni'ima. Shine Allah ya ce mana yastabshiruna bi ni'mati min Allah wa fadlin, suna cikin bishara da farin ciki da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya musu da fifita su da Ubangiji yayi, wanda har muka buga misali da Habibun Najjar, wanda bayan an kashe shi ya cikin nishadi yana ce ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Yana ina ma da mutane na sun san halin da nake ciki, Ubangiji ya mun gafara, ya sanya ni cikin mutane masu karamci. Allah ya ce wannan ya daga cikin inda aka yi musu mutuwan shahada. Idan mutum ya mutuwan shahada, to alfahari yake da wannan mutuwan a filin kiyama, alfahari yake da shi a tunan duniya. Mutuwan shahada, kwanaki mun ƙirga shahidai guda biyar, kuma mun faɗi duk wanda ya yi mutuwa na shahada da irin falalan alkhairin da Ubangiji zai masa. Malamai a cikin wanda suka faɗa masu mutuwan shahada wanda da yawa ba a kawo su shine kishiya. Duk wanda ta zauna da mijinta amma a tare da ita ta haƙura da wato cutarwan kishiya, ita ma Allah subhanahu wataala yakan mata rubutun mutuwan shahada, matukan bata cutar da 'yar uwarta ba. Saka kishiya abokiyar zama mu muke cewa, to ana nufin abokiyar zama wacce za ta kawo miki mutuwar shahada ne. To amma su mata da yawa ba su fahimci abin a haka ba, kawai sun fahimci kishiya kishiya ne, ba su ɗauke ta abokiyar zama. Saka to idan har mace ta zauna da abokiyan zamanta bata cutar da ita ba, to wannan suna daga cikin wa'inda in sun bar duniya a da a rubuta musu ladan sun rayu da mutuwar shahada. Saka masu mutuwar shahada adadin su yana da yawa. Macen da ta rasu bata yi aure ba, budurwa, ita ma ana sa su a cikin wanda suka yi mutuwar shahada. Haka wanda ya rasu bai balaga ba, shi ma ana sa shi a cikin mutuwan shahada. Haka macen da ta rasu tana da ciki, ita ma ana sa ta a cikin mutuwan shahada. Haka macen da ta zauna ta rayu da kishiyanta bata cutar da ita ba, ita ma tana cikin wayin da a ce sun yi mutuwan shahada. Allah ya taimake mu. To dukkan wanda ya mutuwan shahada, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Miqdam ibn Ma'ad ibn Yakrib, yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lishahidi inda Allah sittu khisalin. Annabi ya ce duk wani wanda ya mutuwa na shahada yana da wasu abubuwa guda biyar, guda shida wanda Allah zai masa, wanda babu wanda Allah zai ma wannan sai wanda ya mutuwa shahada. Daga cikin wayannan ɗabi'un shine yughfaru lahu fi awwali daf'atin. A farkon lokacin da mutum ya cika da shahada, a lokacin za a masa gafara take. Ba za a ce sai an jira a filin kiyama ko an bashi tsoro a kabari ba. Yana zuban jininsa kafin ya isa ƙasa ma Allah subhanahu wataala zai ce na gafarta maka. Wannan shi abu na farko da za a yi wa mutuwan shahada. Wa yara maq'adahu min aljanna. Sannan za a nuna masa makwancinsa aljanna take. Wa yujar min azabil kabari. Allah zai ce duk wani azaban kabari a nesan tashi da shi saboda yayi shahada. Tun daga nan za a fara nuna masa gata, yana cikin nishadi, yana cikin jin daɗi, sai da ya dace da mutuwar shahada. Wa ya'manu min al-faza al-akbar. Sannan kuma duk fitinan da za a samu a filin tashin kiyama, Allah zai ce a ɗauke masa. Wa yudau ala ra'sihi tajul waqar. Da a sanya masa kambin nutsuwa a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya mutuwan shahada ranar kiyama bai tashi a cikin firgici, cikin tashin hankali ba. Za a gan shi cikin nutsuwa, cikin yanayi mafi kyau fiye da kowa. Wal yaqutatu minha, da a sa mai kambin yaqutu da kambin zinariya za a saka masa. Kuma wa yuzawwaju sanataini wa sab'ina zawjan min al-hur al-in, za a auren masa da 'ya'ya mata 72 daga hurul in, wanda za su zauna da shi suna kula da hidimansa da ɗawainiyarsa a ranar tashin alkiyama. Wa yashfa'u fi 70 min aqaribihi, za a bashi ceto na mutum 70 daga cikin danginsa. Duk wanda ya mutu shahada zai samu wannan, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaita a cikin Kitabu Fadl Jihadi, babin da ke magana akan falalan jihadi, babin da yake magana akan ladan wanda suka yi mutuwan shahada. Sannan Ibn Majah shi ma ya kawo a cikin Kitabul Jihadi, babu fadl shahadati fi sabilillah. Wannan duka hadisi ne wanda ya inganta daga Al-Miqdam Ibn Ma'ad Ibn Yakrib, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan duk wanda ya mutuwan shahada zai samu wannan alkhairi. To ashe mutuwar shahada ba ƙaramin al'amari ba ne, babban lamari ne. Duk wanda yake so yayi mutuwar shahada, to mutuwar shahada yana ɗauke da daraja, na ɗauke da falala. Amma kuma mun yi bayani shahada kashi biyu ne. Akwai shahidul ma'araka, sai kuma wancan wanda ya shiga cikin shahada wanda aka faɗi. Akwai wanda ya mutuwa na ma'araka, an fito filin yaƙi ne aka gwabza da shi. Shi kuma ranar kiyama zai tashi jinin da aka sare shi yana zuba a jikinsa, amma ƙamshin shi ya fi ƙarfin turaren miski. Duk wanda yake kusa da shi zai mamaye shi da ƙamshi, sai da wannan ƙamshin jinin da Allah subhanahu wataala ya sanya mai ranar tashin kiyama. To wannan su ne shahidai a cikin addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'innan shahidan suna bishara da irin wannan ladan da Allah ya tanada musu, saboda Allah ya ba su falala da yawa. Allah yake cewa daga cikinsu shine wanda ya samu wannan mutuwa na shahadan zai zo da aka ga irin ɗabi'unsu da halayensu, shine ayan nan da yanzu aka karanta mana. Malamai abin da suka ce shine duk wanda ya karanta qul huwallahu kafin ya bar duniya, shi ma ran kiyama Allah zai sa cikin masu shahada ne na ma'araka. Shi yasa ake so mutum yana yawan karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlasi. Ana son mutum yana karanta shi a kowane lokaci, da daddare ne, da safe ne. Shi yasa bayan an yi sallah za ku zance a karanta hadda qul huwallahu kafa uku uku, domin dukkanin qul huwa kafa ɗaya manzon Allah ya ce tana daidai da mutum ya karanta 1 over 3 ne na alqur'ani. Idan mutum ya karanta qul huwa kafa uku, za a bashi ladan wanda ya saukan alqur'ani yanzu. Shi yasa duk bayan sallah muke karanta qul huwan nan kafa uku, da niyan Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya mana mafita a rayuwarmu. Domin shi qul huwallahu ahadu ya ɗauke sirrin alqur'ani ne. Muna da yasin shine zuciyar alqur'ani, shi kuma qul huwa sulusin alqur'ani yake ɗauke da shi. Saka Allah ya ba mu albarkacin alqur'ani. Wanda ya zo mutuwa ya karanta qul huwallahu kafa ɗaya, to yana cikin wayin da Allah zai sa a su tashi a cikin shahidai na ma'araka. Allah ya ba mu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga irin mu'jizan Annabi Muhammadu, wani sahabin Annabi ya rasu, amma ya yi rasuwa ne na shahada. Da aka zo aka toni kabarinsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka sashi, Annabi sai ce ku jira ni. Manzon Allah ya shiga cikin kabarin, sai Annabi ya fito, ya ce ban fito ba sai da ni ɗora mai aure da hurul ini guda 72. Kaji Annabi fa shi yana duniya ya ɗora mai auren. Ya ce dukkaninsu kowa tana ce ita take so a ɗora mata aure da shi, sai da irin mutuwar da ya da irin nasarar da ya samu. Manzo Allah ya ce sai da na ɗaura mai aure da mata 72, na hurul ini. Sai haka hakikatan rayuwar aljanna rayuwa ne mai ban sha'awa. Duk yanda za a baka labarin aljanna, lamarin ya wuce haka. Manzo Allah yana cewa Allah ya tanada abu a aljanna abin da ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Rayuwar aljanna abubuwa ne wanda Allah ya tanada su, idon mutum bai taba ganin abin da ke cikin aljanna ba, kunnenka bai taba ji ba, sannan kuma zuciyan mutum ma bai taba tunani yaya abin yake aljanna ba, mutum bai taba yin wannan tunanin ba. Saka mi ƙoƙari mu nemi aljanna wajen Allah yan uwa. Aljannan nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duk wanda ya samu aljanna, to komin wahalan da ya sha a duniya yayi riba. In duk duniya kai ne ka tara wahalan kowa ka sha, ɗigo ɗaya aljanna na nutso kawai ka shiga ka fito ka manta duk wahalan da kai a duniya. Manzo Allah ya ce ranar kiyama da a so da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, amma yana daga cikin 'yan aljanna. Duk duniya in dai wani ya shiga aljanna bai kai wannan shan wahala ba. Shi da zunzurutun wahala ya shiga aljanna. La'alla ya rayu a bawa ne cikin kaskanci, cikin wulakanci, an wulaƙanta iyayensa, duk wani tozarci na duniya shi an gama masa shi kadai. Allah zai ce ina wannan bawan yake? Ya ce wa mala'iku ku je kawai ku zaga da shi a shiga aljanna a fito. Za a ɗauke shi a tafi da shi aljanna, ana kilawahi a dawo da shi. Domin ita aljanna tsakaninka da ita ma tafiyan shekara 500 kana jin ƙanshinta. To shi haka za a shiga da shi fuf a fito da shi. Ubangiji ya ce a tambaye shi yaya wahalar duniya da ya sha, zai ce wallahi na manta, ni ban taɓa shan wahala ba, ni tun da nake ban taɓa shan wahala ba, ni me ya haɗan da wahala? Baƙin ciki ba, ce wallahi ni ban taɓa baƙin ciki ba a duniya, ni ban san wani baƙin ciki ba. Allah sai ce to a ɗauko wanda yana daga cikin 'yan wutan jahannama, amma a duniya ya fi kowa jin daɗi, shi tun da yake bai taɓa sanin wani abu wahala ba a duniya, kuma shi yana ya shiga cikin 'yan wutan jahannama saboda ya yi wa Allah laifi. Za a zo da shi ya fi kowa jin daɗi a duniya. Ubangiji ce to ku haye da shi kan wuta ku dawo da shi. Ana fifta kan siraɗi, aka yi fifta wajen wutan jahannama aka juyo da shi. Sai a ce yaya labarin jin daɗin da ya ce mutum da muke mu wahala muke sha, ai ba mu san wani daɗi ba ya Ubangiji. Kuma ɗan adam haka yake koya a duniya ne. Yanzu da Allah da annabi nawa ne wanda zaka gani kafin ya je cikin ko majalisa ko senate ko wani abu yana cikin iskandare ɗinsa, duk abin da ake tare da shi ake karɓa, amma ya gama wannan duka ya manta. Yanda ka san shi bai taɓa haɗa jini da talaka ba. Yana so ya canza abokai, ya canza iyaye, ya canza unguwa, ya canza gari, ya canza suna, rayuwa ma ya canza, 'ya'ya ya canza, mata ma ya canza. Me yasa? Sai shi yanzu ya bar wannan rayuwan ya shiga sabon rayuwa ne. Inda zaka zo kana ba da labari da tare da wani muka yi kaza ma, sai ya sa a kama ka. Sai da me yasa kana so ka kawo abin da ƙarya ne, ba haka aka yi ba. To rayuwar ɗan adam da ban mamaki, mutumin da yake iya manta jin daɗi ya gagara manta wahala, to abin mamaki ne kuma ya bar aljanna ya je ya rungumi wutan jahannama da kansa. Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa wa'innan wanda za su yi shahadan daga cikin su akwai allazi nastajabu lillahi war rasuli, wanda Allah da Annabi Muhammadu suka kira su, ba su yi wa in wa in ba, take suka amsa kiran Allah da Annabi Muhammadu. Domin addinin musulunci idan annabi ya kira ka, to ko me kake ka bari. Wani sahabin Annabi Muhammad, wasu suna faɗin sunan nakin sahabban har kusan sahabi biyu, wasu sun ce sai na Abu Sa'id al-Khudri ne. Sahabi ne yana cikin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wani, annabi ya kama sunan shi. Sai wannan sahabin sai bai amsa wa manzon Allah ba. Manzo Allah ya sa kiran shi sai bai amsa Annabi Muhammad ba, sai annabi ya wuce. Da ya idar da sallah sai je ya ce ya Rasulullah, ai da ka kira ni ina sallah ne. Manzo Allah ya ce shine na kira ka ba ka amsa ba? Ya ce ya Rasulullah, ai lokacin ina sallah ne, ina ganawa da Ubangiji. Ya ce baka ji ba ne Alqur'ani Allah yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ba ku ji ba ne Allah yana faɗi a Qur'ani, ya kun kai imani ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran Annabi Muhammadu. In annabi ya kira ku dole ne ka amsa kira, ka bar duk abin da kake yi. To wannan yasa malamai suka ce da manzon Allah da zai kwala ma kira kana sallah, a zo a ce annabi na kiranka, to za ka yanke ka tafi aikan Annabi Muhammadu. Ko kasuwa ya ake ka kaje ka dawo, matukan da tsarki ko ka zo ka jona sauran rakoyin ka, kana cikin sallah ne. Sai domin kiran annabi kiran Allah ne.
Umarnin manzon Allah umarnin Allah ne. Sallan kuma dama gana da Allah kake, to baka daina ba. To wannan abin da malamai suka tafi akai kenan. Saka Allah yake faɗin cewa su ne wa'inda allazina stajabu lillahi, su ne wanda suka amsa kira da Allah ya musu, war rasuli, manzon Allah ma ya kira su. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, kun san abin da ya faru, har aka kashe sahabbai guda 72. Wayannan sahabban da aka kashe din, sai ya zamto an samu rauni, amma an zo an sake jan daga kamar za a yi karo da karo, sai Allah ya saukar da gyangyaɗi a zuciyar sahabbai. Sai arnan suka ce wai wa'innan abin tsoro ne, mu gudu, yanzu kan da su mana ba daidai. Suka dinga ja baya har suka nausa suka gudu. To da za su gudu shine sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mau'iduna ma'akum gadan bi hamra'il asad. Yau kan mun haƙura ba za a yi yaƙi ba, amma gobe za mu haɗu da ku a hamra'ul asadi. Wato abin da ya faru shine bayan an koma an gwabza, su kuma shine ranar Asabar da aka gama yaƙi, dan ran Asabar aka haɗu, don tun Alhamis ma'aiki na wajen, Juma'a, Asabar aka yi yaƙi. To da aka haɗu ranar Asabar ɗin aka yi yaƙi, bayan arnan sun juya za su tafi, sai Abu Sufyanu suka yaudaru da kansu, sai suka fa har yanzu fa su ba a kashe wasu mutane ba, mutum 20 da wani ba aka kashe. Sai suka ce amma duk da haka yanzu mu ne za mu gudu, mu 3,000 da wani abu, su ga baki ɗaya mutum 600 ne yanzu, kuma 600 ma mun kashe 70 da wani abu, sauran mutum 500 da wani abu, kuma ƴan uwansu wasu sun gudu. Gobe ma in muka ce a fito to sauran ma za su gudu, in an ce a fito gobe sauran za su gudu, kar mu yadda mu gudu. To bayan sun tafi, Abu Sufyan ne ya dawo, ya ce a gaya wa Annabi Muhammadu yaƙi bata ƙare ba, kar ku ga yau mun juya za mu gudu, a'a, za mu sake shiri ne, gobe ma za mu dawo. Mau'idna ma'akum gadan bi hamra'il asad. Gobe Annabi ka taro sahabbanka da tawaganka mu haɗu a Hamra'ul Asad, za a sake gwabzawa. Ma'ana suna son sai sun ci ƙarfin Annabi sallallahu alaihi da ƙarfi. Kaga idan aka sake washe gari ma suka zo, ma'aiki bai mutum 500 ba, in sun sake kashewa da yawa, duk dai ƙarshe za su yi nasara. Manzo Allah sai ya ce to na ji, na amsa muku, gobe a Hamra'ul Asad za mu haɗu da ku. Hasan Annabi sallallahu alaihi ba tsoro malam. Allah ya saka Annabi da alkhairi. Allahu akbar. Malam yana ce wai ma'aiki ba tsoro ba sai dai kunya. Wai yana ce wai manzo Allah ba a ce mai tsoro, sai dai ji kunya kawai. Kunya ne dai sa ya bar abu, amma ba dai tsoro ba. To manzo Allah sallallahu alaihi sai ya faɗa haka. Washe gari Annabi sai ya yi kwa wa sahabbai a Madina. Ya ce to ku zo a koma filin daga a yaki. Sai suka ce to. Manzo Allah sallallahu alaihi sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi la akhrujanna walau kuntu ana wahdi wala yakhruju ma'i ahadun illa man hadara alwaqata bil amsi. Annabi ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, zan fita yaƙi da su gobe, ko da dukkanin sahabbai babu wanda zai fito, ni ɗaya zan fita ni kaɗai, in ji Annabi Muhammad. Su 3,000 nan ni kaɗai zan je in tinkare su. Kuma duk wanda ya san bai bi mu yaƙi an yi yaƙi da shi yau ba, gobe kada ya zo, ba mu gayyata. Iya adadin mun nan su su ƙaro wanda za su ƙaru, mu kuma gobe za mu fito. To shine manzo Allah sallama ya fita washe gari din. Sahabbai abin da zai baku mamaki dan ka san yadda suka yi imani da Annabi, har wanda aka yanke masa kafa da an kai shi jinya ya ce a ɗauko ni zan zo in amsa kiran Annabi Muhammadu. Akwai wanda an fasa kansa an ɗaura kan ne yana shirin rayuwa ko mutuwa, sai ya ce wa iyalansa ku ɗauke ni ku kai ni filin yaƙi, Annabi ya ce mu ne kawai za mu zo. Washe gari manzo Allah sallama ya zo, sahabban duka suka taho, da wanda aka yanke wa kafa, wanda aka fasa wa kai, wanda aka yi mai duk wani mai rauni, sai da ya ce wallahi ba zan haƙura ba, zan zo in taya Annabi Muhammad yaki. Insha Allah ya saukar da wannan aya, ya ce allazina stajabu lillahi, kaga wanda Annabi ya kira su ɗin nan, washe gari suka amsa kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam war rasuli, suka zo suka amsa kiran Annabi Muhammadu min ba'di ma asabahum al-qarhu, bayan miki da rauni ya same su, an sassare su, amma kuma suka ce a ɗauko su daga gidaddashin su don su amsa kiran Annabi Muhammadu. Allah ya ce wa'innan lillazina ahsanu minhum, wanda suka kyautata suka yi biyayya wa Annabi Muhammadu, wattaqau, suka ji tsoron Allah, Allah ya ce ajrun azim, suna da lada wanda yake mai girman gaske. Ladan nan wannan lada ne da Allah ya tanada musu. To lokacin da Abu Sufyana suka zo suka ji labari cewa manzon Allah fa ya fito washe gari a Hamraul Asadi, kuma wallahi hatta sahabban da aka yanke musu kaba sun dawo, suka ce yadda mutanen ba za su bar shi ba. Za ka yadda za a yi mu yi dabara mu san yadda za a yi mu ba a yi zaman yaƙi ba. Washe gari yana yi, Abu Sufyan sai ya ji labarin cewa fa har wanda aka yanke wa hannu, wani ya zo da hannu ɗaya amma ya riƙe takobi, ga jini na zuba bai gama warkewa ba, wani ya zo da kafa ɗaya, wani ya zo an tallafe shi ne amma sam ya tsaya kawai ya ce sam zai ba da rayuwarsa a ƙarasa akan Annabi Muhammadu. Kuma sun ji labarin manzon Allah ya ce duk wanda bai zo ya yi mu jiya ba yau ya zo ran Lahadi. To kaga ma'ana annabi ba zai sake wani shiri ba, iya wa'innan sun isa. Sai suka ce to wallahi di akwai abin da Muhammadu zai mana. In da ya ki amfani da wannan abin da yake na mu'jizan, yanzu gobe kan in an je bara mu sha ba. To Abu Sufyan ne suka zo suka yi mitin, suka ce mu ki yadda a yi yaƙin nan. Allah sai ya saka musu tsoro. Shine sai suka ce to yanzu kan annabi a ɗaga yaƙi sai shekara na gaba. Ai kai kana da masu rauni. Annabi ya ce aka ku damu da su. In yaƙi ne ku zo a yi yaƙi. Suka ce ha yanzu annabi shekara na sama mu haɗu da kai a albadr sugura. Mu je a sake gwabza yaƙi a albadr sugura. Yanzu tunda mun yi a nan kuma ka ga gashi kana da masu rauni. Mu yanzu a bar yaƙin sai wani shekara. Manzo Allah ya ce ku ne dai kuka zaɓa haka, amma ni na ce muku yau ɗin ku zo a yi tunda kun ce a fito a yi. Suka ce a su ba za su yi ba. Sai dai wata shekara a tafi Badar, a wannan shekarar ne za a yi. To shine Allah subhanahu wataala yake saukar da wannan ayan, yake tabbatar da cewa duk wanda suka fito ɗin nan duka Allah ya ba su aljanna. Ya ba su lada mai girman gaske wanda suka fito yaƙin Uhud. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya samu a madamacin su. Allah mu ma ya mana ta goma shi da abin da ya ba su. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alladhina qala lahum an-nas.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Okay, an karanta. Allah. Ubangiji ya ce wa'innan mutanen fa su ne wa'inda kala lahumun nasu, mutane suka ce musu innan nasa, wasu jama'a kad jama'u lakum, sun taru akan ku, fakshawun, ku ji tsoron su. Wato da shekaran ya zago, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara shirye-shirye, ya ce wa sahabbai kun san alkawarin da muka yi cewa shekara da ta zo za a yaki. To iya dai wanda suke da rai wanda muka fita da su wancan shekaran su ne za su biyo mu mu je yaki. Kuma shekara ya zago. Abu Sufyan su kuma har su ma shan take, ka san duniya da daɗi. Su kawai sai suka ji labari fa manzo Allah ya fara shirye-shiryen fita yaki. Sai suka ce kai, wai su bara a bar maganar yaƙin nan ba. Manzo Allah ya ce ina adadin mun nan dai da muka fito mu da mu fita. To Abu Sufyan da suka ji labari suka ce ya za a yi? Suka ce wallahi wa'annan bara mu yakan su ba. Zuciyansu kawai ya isa ya yaƙe mu. Amma yanzu dabarar da za mu yi, kar mu yadda mu nuna mu muka ji tsoro, mu razana su, su da kansu su ce ba za su fito yaƙin ba. Sai suka nemi wani ana ce mishi Nu'aym al-Ashja'i. Shi kuma wani mutum ne wanda a lokacin Allah ya ba shi ƙwarewa wajen iya annabimanci da sauransu. To ana ce mishi Nu'aym al-Ashja'i. To sai suka same shi, suka ce yaya za a yi ka tarwatsa mana taron annabi, yanda zai ji tsoro ya ki fitowa, mu kuma ya mu fito ya mu yi kurari mu ma mu gudu mu koma. Kaga dai ba a yi yaƙin ba, amma kuma ba za a zo a ce mu ne masu yawa, mun har mutum dubu kaza, mu ne jagoran Quraysh, amma gashi mun gudu masa ba. To kaga daga nan sai ya zama mun yi maintaining din wannan kiman mun jama'an mu mun tare su. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa lokacin da shi Nu'aym al-Ashja'i ya zo ya samu rundunar manzon Allah, da ya zo sai ya same su, sai ya samu sahabbai, ya ce kun san me zai faru? Suka ce a'a. Ya ce yaya labarin yaƙin shekaran nan? Ina dai ba ku sai za ku yi wani abu ba. Suka ce ina, ai annabi ya yi umarni ya ce kowa ma ya tashi aje a shirya. Sai ce to kai ne wajen manzo Allah. Sai ya je da shi wajen manzo Allah, sai ya samu sahabban da suke zaune a wajen annabi. Ya ce Ni fa ina so na zo muku da wani labari ne. Wa'innan mutanen wancan shekaran sun zo da rundunar mayaka 3,000, kuma sun ji labarin kace ba za a ƙaru ba. To yanzu sun ninka jama'a, adadin ma ba mu san ma nawa ba ne, har yanzu ba a ma tantance adadin mutanen da suke so a zo a yaƙi ba. In waje kaza mayaƙan nan haddasu, in waje kaza mayaƙan nan haddasu, in waje kaza mayaƙan nan haddasu. Kaje Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, wai shi bari ya ba da tsoro. Ni inda za a bi nawa shawaran, wallahi kar a fita yaƙin nan, su zo kawai ba su ga ba su ga kowa ba. Manzo Allah sai ya dariya. Sai sahabbai suka ce, me kake nufi? Yace ai ƙarfi suke, ga yawa, ga makamai, sun yi hayan makamai da mayaka na waje kaza da kaza da kaza. Burinsu a yanzu suna so idan sun zo kewaye guda su yi, ba wani mutum ɗaya da suke so ya saura. Sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan su sun shirya makami, sun shirya ƙarfi, mu muna da Allah. Allah shi kadai zai mana wannan yaƙin. Madalla da ubangijin da muka dogara da shi, babu mamaki, ba wasa, ba tsoro, za mu je za mu tsaya tare da Annabi Muhammad. To wannan abin ne hankalinsa sai ya tashi. Gashi kuma kafin ya zo sai da aka ce masa idan yayi wannan aikin za a bashi raƙumi ƙwaya 100. Idan har ya iya ba da tsoro manzon Allah, raƙumi 100 za a bashi. Saboda wannan raƙumi 100 ya ishe shi rayuwa da shi da iyalansa har tashin kiyama a wannan lokacin. To amma gashi nan yana gani ba zai ci ba, raƙumi dai ba za ta ci ba. Ya gama labaransa, sahabbai kuma sun ƙara samun ƙarfi. Ya ce sai ya gama kafin wannan lokacin da sahabbai su kawai sahabi ya je shiga gidansa ya ce na muku ban kwana, ba zan dawo ba. Yanzu kan za a yi ta ta ƙare. To na ya ɗaga wa Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i hankali. Ya koma da gudu ya samu su Abu Sufyan. Ya ce wallahi wa'innan mutanen yanzu ƙara ƙarfi suka yi, da ma na gaya musu ma sai suka sake hauka cewa yanzu kan fa abin ba za ta yi kyau ba. To shine Allah yake ba mu labari da kansa, ya ce wa'innan mutanen fa su ne wa'inda qala lahumun nasu, mutane suka same su. Waye mutanen nan? Shine Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i. Shi ya zo ya same su yake ce musu innan nasa, haƙiƙa taron jama'a ka jama'u lakum, sun taru muku, fakshawhum, ku ji tsoron su. Su kuma sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. A babu ruwan mu, in dai akan annabi ne za mu fito za a yi yaƙi tare da mu, madalla da abin taimako. To shine Allah yake cewa fanqalabu bi ni'mati min Allah.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce fanqalabu, su sahabbai kuwa rana na yi sai suka tafi albadr sugura. Da suka je albadr sugura suka shirya, annabi ya tara su, ya ce nan wa'innan su tsaya a nan, wa'innan su tsaya a nan. Annabi ya shirya sahun yaƙi kawai. Ai ku kun yi alƙawari, shi annabi ba alƙawari da shi ya saba. Manzo Allah sai gashi a filin yaƙi. Abu Sufyan suka dinga turo security, duk wanda suka turo sai wallahi mala ya zauna fa, an yi shirin yaƙi har ya riga ya fito. Suka ce mu kan bara mu zo ba. Ma'aiki ya fito da mayaka, adadin su ba su karu ba. Abu Sufyan suka ce su kan bara su zo ba. Shekara ta zo haka ba su zo ba. Su kuma munafikai da suka ki bin annabi a wancan karan, annabi ya ce kasu bi shi. To shine manzo Allah sallama Allah ya ce fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin. Su sahabban annabi gashi sun sake ba da rayuwansu. Inna Allah shara minal mu'minina anfusahum. Allah ya karɓa duk wanda ya fito ɗin nan ɗaya kawai yayi shahada ko bai mutu ba, domin ya tabbatar wa Allah shi ya ba da rayuwansa akan annabi Muhammadu. Allah ya ce sun koma bi ni'mati min Allah wa fadlin, sun kuma koma da izza da falala, ya zamto su kadai sun gagari manyan arnan zamanin. Kuma sannan wani abin mamaki, a wannan lokacin da su juyo sai gashi kasuwan Badar ta zo da ta ci. Shi kuma manzo Allah sallama sai suka da karabkan da suka zo za su wuce, sun zo da kayayyaki fatake ne, suka ce su suna so a sai kayan. Annabi ya ce a faɗi kuɗin kayan, ana faɗa manzon Allah ya biya. Za a wuce kasuwan Badar sai aka samu wannan kayan shi kadai ne ba a zo da shi ba, kuma ana neman shi. Manzo Allah ya ce wa sahabbai su je sayar. Da suka je aka sayar, aka ninninka kuɗin wannan kayakin. Manzo Allah ya ce to a ɗauki riban araba wa sahabban da suka fito. To shine sahabban sai gashi Allah ya ce fanqalabu bi ni'mati minallahi wa fadlin lam yamsasum su.
Gashi sun koma da ni'imar Ubangiji da falala, lam yamsasuhum su'un, wani laifi ko wani bala'i bai safe su ba, ba wanda aka sama da takobi ko harara da ido, sun koma da izza, munafikai sun ji kunya. Wanda suke cewa launa alamu qitala lataba'nakum, ai da mun yadda za mu iya yaƙi da wa'innan rundunan, ai da mun bi ku. To yau gashi nan wa'inda kuke ganin suna da raunin sun koma sun fi ƙarfin wa'incan rundunan. Allah ya ce wattaba urdwan Allah, su ma gashi nan sun samu yardan Ubangiji saboda sun bi umarnin Annabi Muhammadu. Allah ya ce wallahu dhu fadlin azim. Wannan abin ba sun yi ba ne da raɗin kansu, falala ne da Allah ya tanada masa habbai. Sun samu falala mai tarin yawa wanda Allah subhanahu wataala ya shirya musu. Allah ka shirya mana irin wannan falala. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake ci gaba da gaya mana.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah. Ubangiji ya ce masahabbai, kun ga wannan Abu Nu'aym ibn Mas'ud al Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i da ya zo yake ba ku tsoro, yake cewa jama'a kaza da kaza, gashi Allah ya ce alladhi qala lahum nasu, mutum ɗaya ne ya zo amma sai Allah ya ce alladhi qala lahum nasu. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya ce alladhi qala lahum nasu ba shi kadai ba ne, ya yana magana da yawunsu. Ai ko a yanzu haka ake yi ko? Yanzu kuna zaune a nan, idan Olgogo sai yi magana, Omologo ko in ya tashi yi magana ya ce su suna goyon bayan Isra'ila misali, sai ku ga an rubuta a duniya an ce Najeriya ta goyi bayan Isra'ila, alhalin ku da Isra'ila shazaran mazaran ne. Amma idan yayi magana sai a ce Najeriya ta ce. Me yasa? Ku ne kuka je kuka dangwala kuka bashi, kuka ce yayi magana da yawunku. Idan ya tashi ya tafi wani waje sai a ce Najeriya ta je, alhalin ku kuna Najeriya ƙasa ne kuma ba tashi motsi ba. To shi yasa mutane wato su fahimci cewa wakilci ba ƙaramin haɗari ba ne. Kar ka yadda ka wakilci shedanu, idan an tashi kai ne shedan. Kar ka yadda ka wakilci mutanen banza, in an tashi kai ne mutumin banza. Dole mutum ya san yadda zai yi yana musahaba da mutane na gari, domin hakan zai samu maka da alkhairi. Kuma zabar da shugaban banza to zai sa kowa ya zama mutumin banza. Nawa ne lokacin da Saudi Arabia farko farko lokacin da aka zaɓi Buhari, da wanda ya so aka da kaza, sai da wai shugaban ku musulmi ne, ma'ana wai in kuna da wakili nagari kuma ya ce nagari ne. An fahimce ni, wakili yana zamowa ku dace in wakilin ku nagari ne. Allah ya taimake mu. To shi Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i da ya zo ya kirkiro maganganu na ƙarairayi ya ga wa sahabbai. Shi Allah ke cewa kun san waye ya zo yi magana? Suka ce ayi Allah ya ce inna ma zalikum ash-shaytan, wannan shaydan ne. Take Allah sai sifanta shi sunan shaydan. Allah sai sifanta aikinsa da aikin shaydan. Yukhawwifu awliya'ahu, yana ba da tsoro ne wa masu masa biyayya. Da kuna da tsoro a zuciyanku, da kuna da munafunci, da yanda ya zo ya kirkiri labarin cewa wallahi an shirya muku makami kaza, an shirya matasa kaza, da duka sai ku ware ku gudu ku bar manzon Allah. Shi kuma annabi in kun bar shi Allah yana tare da shi. Amma sai kuka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron shedan, kada ku ji tsoron mutanen shedan, ba su da abin da za su iya yi muku. Wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, in kun mu'minai ne. Wannan yana abin da Iran ta yi har yanzu gashi America suna neman a yi ceasefire ko wai a dakatar da har-hare. Suka ce a mu ba yanzu ba. Yanzu ya kai ga Isra'ila da Amerika suna neman yaya za a yi a dakatar da harare. Suka ce mun ɗauki banza tukunna. Shi yasa yanzu sun koma hari na ta'addanci. Ɗazun nake ganin sun haru wani makaranta mai ɗalibai 162, yara ƙananu sun kashe su. Kuma dan ka san maganin banza, wai an yi magana wai Donald Trump yake cewa wai wannan ba mu ne muka hare su ba, Iran ne da kanta take kashe su. Wato mutanen nan ba su tsoron Allah, kuma ba sa jin kunyan yin ƙarya. Yau kuka fara kashe jarirai? Da a ce ba ku kashe jarirai ba ne a Gaza, in kuka zo kashe wasu a cikin Iran a ce wannan eh lallai ba ku ba ne ba. Amma kowa yana ganin abin nan ido da ido, ra'ayal aini da rana, haka suke zuwa yanda Yara ne ƙananu, asibitin yara su bambama asibitin, wanda a dokan yaƙin duniya ba a kai hari asibiti. A yaƙin duniya gaba ɗaya ba a kai hari asibiti. Wanda ya fara saka ma yaƙi sharuɗa Annabi Muhammadu ne. Shi ne wanda yake da sharuɗa da yawa. A yaƙi da manzon Allah ba a taɓa mata, sai dai idan sun riƙe makami. Kamar yanzu tunda akwai sojoji mata, bara ga wasu sun yi kanka da bindiga, ka ce ha wayannan mata ba ne. A to kai kuma ai ka zama wani iri kuma shawara ki kenan. Haka ba a taɓa mata, sai dai idan sun rako mazan, kamar yadda a yaƙin Uhudu matan suka sako mazan gaba suna ɗauke da duwar watsu da majaujawa. To kaga wannan za a ɗau mataki a kansu. Amma a yaƙi da manzo Allah ba a kashe mata. Na biyu, ba a kashe ƙananun yara. Ƙananun yara ba a taɓa su a yaƙi da Annabi Muhammad. Duk yanda yaro yake, don shi bai ma ridda ba balle a ce shi yana nan ne a matsayin musulmi, yana nan ne a matsayin innocent, bai da laifin komai, to ba za ka taɓa shi ba. A yaƙi da manzon Allah sallama ba a faɗa wa mutane kawai tsakan dare kawai su ji an faɗa musu. Manzon Allah bai yarda da wannan ba. A ƙa'ida na annabi sai an sanar da mutane ko karɓa kalmar la ilaha illallah. Idan sun ce ba za su karɓi kalmar shahada ba, to sai a kira su, ga sharuɗa na musulunci, ga abin da musulunci take buƙata, mu ba za mu yaƙe ku ba, amma kar ku yaƙe mu. Amma idan ba za ku yaƙe mu ba da sharaɗi, za mu kare ku, za mu kare rayuwanku, amma za ku da biyan haraji. Idan sun ƙi, suka bijirewa dole musulunci, to sai a yaƙe su. Wannan shine sharuɗa na huɗu. Sharaɗi na gaba shine duk wanda yake abidi rahibi, wanda yake malami fada a coci, babu ruwanku da shi, saboda shi bai fito ya ɗauki makami ya yaƙe ku ba, yana nan yana bautansa, to ba a taɓa shi. Domin a zamanin da ana samun ruhban wanda su aikin su ma ba su aure, ba su komai, sai su zauna a coci abinsu suna ta bautan Ubangiji. To shi abin da ya fahimta zai bautan Allah ne, to ku bar shi, babu ruwanku da shi. Na bakwai, ba a taɓa tsofi. Duk wanda ya ce tsoho ne shi, tsoho wanda ya tsufa tukub, idan dai ba shi ne shaiɗanin da yake shirya haridar da za a je a yaƙe ku ba, to ba ku ruwanku da shi. Sai da shi dama ba zai yaƙi ba, ba zai ɗau makami ba, musulunci ya ce a bar shi. Sannan kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah, ko da a gabanka ya saru wani, ba za ka yaƙe shi ba. Wanda ya ce la ilaha illallah ba a yaƙansa. Wa'inda wanda suke yaƙi da sunan jihadi a musulunci, a ina suka samu? Kaga mutum ya zo ya samu gari guda ya kashe da jariri da yaro da mace da kowa da kowa, kuma in an mai gana ya ce maka wai jihadi yake, waye koya maka? Ina masu kafirta musulmi suka samu dama? Kana la ilaha illallah, mutum ya ce maka kafiri, ka ma fi shi faɗin la ilaha illallah. Zai zo ya samu mutane suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, in an ce masa su ya ce wayannan mushrikai ne. To me zai yi musulunta? An taɓa samun wani malami mai hikima, farko farkon masu da'awan kafirta musulmi ɗin nan, da'awan tana tashi ana yayinta. Daga an shigo da ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, kawai sai a bar aran ma kawai yayi ta wuta kawai. Alladhina kafaru wa qala alladhina kafaru innal ladhina kafaru, din an gama ya ce mushrikai ne, yan wuta ne, Allahu akbar, ya yi kabbar. To shi kuma bawan Allah malami ne, an san shi, sufi ne, mai zikiri ne. An zo ranan duk zakirai an ce kafirai ne. Kawai sai ya fito da talbin shi, ya fito ya same su ana kayya kayya kai ce a na zo ni ba abin da ya kawo ni ba kenan, ba ku na fito ni ɗaya ba, ai na zo ne in karɓa musulunci. Aka yi kabbara daga baya, Allahu akbar, ga babban an yi kamu yau. Aka ce a buɗa masa shi kaɗai, aka buɗe mai yawon mimbari. Ya zo ce shi dama yanzu abu biyu ya kawo shi. Abu na farko, yana so ya shaida musu ya gamsu da wa'azzukansu. Abu na biyu kuma, yana so ya shaida musu yana sanya musulunta, sai da ya gane duk abin da yake yin nan kamar yadda suka faɗa ba abu ne mai kyau ba. To tunda an ja dalilai da hujjoji, shi yanzu ba wani muƙabala ko wani abu, amma musulunci yake so yi. Malami yayi ta zuba yana murna, yana faɗin ga irin ta, ai wannan mutanen gari kenan, kaza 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 kenan. Shi yasa ake so ai ta wa'azi irin wa'annan su sani, kaga da yawan su akwai wanda suke dan Allah kaza kaza. Sai aka juyo kan shi, ce shi dai yana so ya musulunta, kar a yi jinkiri wani abu ya faru da shi, a bar shi ya musulunta da wuri. Sai aka ce ka ce la ilaha illallah, sai ce a baran ce la ilaha illallah. Ha, ka ce ka musulunta ka ce la ilaha, ce to ai ita nake ta faɗa tuntuni, Da la ilaha illallah nake ta yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, na faɗa ku yanka ni. Yanzu kuma na zo kuma na sake ce zan musulunta, ka ce in ce la ilaha illallah, ka ce in koma ruwa ke. A ba zan koma ruwa ba, musulunci nake so na yi ba irin na da ba. Shi kuma dai ba zai yi da la ilaha illallah ba, domin da ita aka bashi ya zama kafiri, ya zama mushriki. Yanzu kuma in sake dawowa, ka ce min kafiri mushriki, kuma dan sake karɓan musulunci ka sake cin Allah, ya ce to banda ni. Suka ce ashe iya shege ka zo da shi. A nan da yawan mutane suka fahimci ilimin da ya jefa musu. Mutum yana la ilaha illallah, ka ce mishi kafiri, ka ce mishi mushriki, ka ce mishi dan bid'a, ka ce jininsa ya halatta, ka ja baki, wasu sun zo sun fassara sun kashe shi. To ya zo ya ce maka yana so ya musulunta, ka sake ce la ilaha illallah, to hede in ɗayan biyu, hede in kai naka la ilaha illallah sabuwa ce. Amma bayan da za a yi la ilaha illallah yake faɗi ka ce mishi kafiri. Dole mutane suna fahimtar abubuwan da ake zuwa da shi, tactics ne kawai da logic wanda shaidan yake kumbura wa mutane a zuciyarsu. Mutumin da yake la ilaha illallah, duk yinka ka ce masa yana da wani aibu, ka ce yana da wani aibu, a'a ba laifi ba ne. Me la ilaha illallah dai iya zama munafiki da gaske ne. Me la ilaha illallah dai iya zama wa ya ki annabi, kamar yadda yanzu muka ba da labarin mutum 300 da suka ki annabi. Me la ilaha illallah za a iya samun shi da wasu ayyuka wanda suke marasa kyau, amma ka ce masa mushriki na la ilaha illallah. Me ma'anar la ilaha illallah? Babu kowa, ba wani Allah da ya cancanta abota masa sai Ubangiji madaukin sarki, babu shi. Ranar muke faɗi, hatta masu shimfiɗa kyalle ana wazifa, ka ce sun bauta ma kyalle ta da aka yi kwanaki ana ruruta wutan, ya ce baya son ya ga ƙashin Annabi Ibrahim ya saura. Ya sa aka shirya mai mazaujawa, ya ce a hurga Annabi Ibrahim. Take Jibrilu ya sauko, ya ce ya Ibrahimu alaka haja. Ibrahim, a wannan yanayin ka shiga wani hali na rintsi, gashi kana hannun maƙiyanka da su kashe ka, baka da wani buƙatar da kake ganin zan yi, zan iya maka? Annabi Ibrahim ya ce na'am, amma ilaika fala, ina da buƙata, amma in kai ne bana nema. Domin shi ne ma'anan al-khalil. Khalil ana nufin wanda bayi da wani buƙata a wajen wani in ba wanda yake mai gidansa ba. Ya ce to in dai kai ne Jibrilu, bana nema a wajenka. Jibril ya ce masa alaka hajatun ila Allah, to baka da wani buƙata a wajen Allah wanda kake ganin za a gaya maka? Kala na'am, ya ce ina da buƙata a wajen Ubangiji. Jibril sai ke cewa salhu yunjika min hadha, to ka roki Ubangiji mana ya tsare ka daga wannan, ka roke shi ya fitar da kai daga wannan halin da kake ciki. Annabi Ibrahim ya ce masa ilmuhu bi hali yughnini an su'ali, ai Allah ya san yanayin da nake ciki, ba na bukatan sai na roke shi, hasbi an su'ali, ya ishe ni. Sai Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Ubangiji ya isa min madalla da abin dogaro, bayan Ubangiji ban dogara da kowa ba, madalla da abin dogaro. Take sai Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta, Annabi Ibrahim ya dogara da mu, ni kuma ina miki umarni, ni na yi umarni kika zamo kika yi zafi, ba jan kala ba ne ki sa wuta ta yi zafi. Idan da ja ne da koren wuta ba za ta yi zafi ba, ba kuma koren kala ba ne ki sa wuta ta yi zafi, inda kore ne bakin wuta ba zai yi zafi ba. Wutan jahannama an hura shi sai da yayi baki siɗi, da farko yayi ja, aka sake hura shi yayi yalo, aka hura shi yayi farin wuta, da aka sake hura shi sai baki sidik, sai Allah ya ce ya zauna a haka. To ashe kala baya sa wuta ya zafi. Allah ya ce to ke wuta, inda umarni na ne, kuni bardan, yanda aka kunna kin nan ki zama mai sanyi, wa salaman ala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya same ki mafi aminci. Da aka wurga Annabi Ibrahim a cikin wutan, sai da ya ji sanyi yana neman barkon da zai lulluɓu, sai da ƙarfin sanyi da ya rufe Annabi Ibrahim. Shine Allah ya ce wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sun yi niyyar su mai da Annabi Ibrahim tarihi, su zalunce shi, su mai da masa makirci. Allah ya sai muka shirya makircin su sai ya taɓe, sai ya zamo sun shirya mai wajen ma samun ni'ima da jin daɗi ne. Wannan sanyin malamai suka tabbatar, hatta Abdullahi bin Abbas babban manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim bai ji wannan sanyin ba sai da ƙarfin hasken da Allah ya mamaye shi da kai. Hasken manzon Allah ya ta bayyana Annabi Ibrahim, sai ya zamto ta ɗauke masa dukkanin zafin wutan. To shine Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan shine farkon sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk yanda mutum ya kai ga makiya, Komin ƙarfin makiyanka, idan kana so ka yi nasara a kansu, malamai suka ce ka ɗauki sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kuma sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil, masana huruf sun fitar da sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakil shine 450. Idan dai ka ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, to babu wanda ya isa ya nasara a kanka. A ce kullum saboda wani ya sa ka a gaba, ko wani ya ce maka za ka gani, ko wani kuma ya sa rayuwanka ko a wajen aiki ko a hanya, sai ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil kana yi 450, in Allah ya yarda Allah zai maka mafita. Sai wanda yake ganin yana so ya cutar da kai din, cutansa ya zama maka gadan tashi zuwa ga wani mukami. Shi yasa mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu yawaita faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin mun ji sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, bayan an shirya za a yaƙe su, shiri mai ƙarfin gaske, sai gashi an yi alkawari a Hamrawul Asad, an zo Albadr Sughra, Allah sai ya hana kafiran zuwa, ya sa musu tsoro sai da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma da suka saka shi juyowa, Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya sa sun samu nasara, har sun tashi dawowa ma sun dawo daga ganima. Ɗaya daga cikin manyan salihan bayin Allah yana faɗi, akwai wasu sirri a Ƙur'ani wa'inda idan mutum yana cikin wani yanayi na matsanancin damuwa, matukan yana da su kuma aka gan shi har yanzu na cikin damuwan, to mamakinsa bayin Allah suke. Yana cewa ajibtu min shaksin tawa'adahu rajulun aw khafa min shay'in wa huwa ya'lamu hasbunallahu wa ni'mal wakil wa huwa yasma'u kalam Allah ta'ala hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu min tafadilin. Yace na yi mamaki, abun mamaki ne mutumin da wani ya bashi tsoro cewa zan halaka ka ko zan cutar da kai, ko kuma wani abu na firgici ya zo masa, kuma ya san ma'anan hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma bai ɗauka yana karantawa ba. Bayan ya ji a Qur'ani Allah ya ce fanqalabu bi ni'mati minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wa taba'u ridwanallah. Yace abun mamaki ne ga mutumin da yake cikin tsoro bai riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Yace na yi mamaki da mutumin da ya fada cikin damuwa, ya san damuwa ne wanda yake zamun ka har ya kai ga wanda ya saka ciwon zuciya, kuma ka karanta faɗin Ubangiji madaukin sarki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, amma baka ɗauka ka riƙa kana yi ba. Domin duk wani irin bakin ciki da ya sa mutum a gaba, sai mutum ya ɗauki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, take Allah zai fitar da shi a cikin wannan damuwa. Domin Allah ya faɗa cewa fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Ubangiji ce duk mai karantawa za mu amsa masa kuma za mu fitar da shi daga cikin wannan bakin ciki da yake ciki. To idan mutum ya damu da cikin bakin ciki, to ya yawaita karanta wannan. Ko kuma mutumin da aka masa hukunci cewa za a kashe shi, ya san ba laifi yayi ba, ko suka tracing ɗinka suka ce za mu ɗauki rayuwanka, ka san faɗin Ubangiji wa ufawwidu amri ila Allah, sai ka daina yi. Yace wannan abun mamaki ne. Domin duk mutumin da ya shiga cikin wani yanayi, ko a ce za a kashe ka, ko yanke maka hukunci aka yi, aka tura ka prison da sunan za a kashe ka, idan ka yawaita faɗin wa ufawwidu amri ila Allah, wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, kana yawan karanta shi, to Ubangiji madaukakin sarki zai maka abin da ya faɗa, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haka bi ali fir'auna su'al azab, su'al azab. Ubangiji ya tabbatar da cewa duk wanda yake karanta wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, to ya shiga cikin kariya daga duk wanda ya shirya zai kashe shi. Hakan nan wa'innan kalmomi idan mutum yawaita yin su, to yayi nasara a cikin rayuwarsa. Malamai shi yasa da an yi wazifa zaka ji an ce a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai da wannan aya da Allah ya faɗa. Shi yasa dukkanin fitina in ta tunkaro, sai ga wannan fitinan ta zama nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu cika da imani. Insha Allah gobe za mu tashi a aya na gaba. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allah.
الحمد لله.
Tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko na cewa, Ambassador, barka da wannan lokaci na Ramadana. Ina so Ambassador ka mun bayanin fassaran wani istighfari da ake cewa astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum domin amfani da shi.
Wannan istighfari, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nau'i ne da aka ji shi daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amma mafi riwayarsa da ya zo astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, akan ƙara wa atubu ilayhi. To amma malamai sukan ɗauke wa atubu ilayhi ne saboda in ka ji fassarar ma'anan, manzo Allah yana cewa ina neman gafara daga Ubangiji wanda babu wani Allah sai shi, alhayyu rayayye, alqayyumu wanda yake tsaye ga zatinsa baya buƙata zuwa ga kowa. Wa atubu ilaihi, na kuma tuba, na bar dukkanin wani sabo na koma gare shi, na bar dukkanin wani dalili na koma na rungume Ubangiji. To akwai mai ruwayan astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. To sai aka firar jahantar da shi saboda kar ka yi ta cewa atubu ilaihi kuma ƙarya kake yi. La'alla lokacin ma kana yin saban kuma kana cewa atubu ilaihi kuma kana ƙarya. To amma mutumin da hali ya kai gare shi, ya kai ga ya tuba ga ubangijin tuba yankakkiya jazimi, to idan zai ƙara ma zai iya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum atubu ilayhi. Ma'ana ina neman gafaran Allah al'azim mai girma, ma'ana duk wani zunubi na bai kai girmansa ba, to ina yin neman gafaran shi da wannan sunan. Domin in ka kula da addu'o'in manzon Allah, duk wani sunan da annabi ya kira cikin addu'ansa, sunan yana relating da wannan addu'an da ake yi. Shi yasa zaka gani a lokacin da ake cikin firgicin yaƙi, zaka ga kalmomin da annabi ya kira daga qaharu, daga muntakim, daga azizu jabbaru, zaka ga wasu sunan naki ne. Shi yasa malamai masana addu'o'i da ismai suna yin amfani da sunan Allah wajen dukkanin bukatan daidai da wannan sunan. Allah ya taimake mu. Ma'anarsa dai shine ina neman gafara ga Allah maɗaukaki mafi buwaya, wanda babu wani Ubangiji sai shi, rayayye kuma tsayayye ga zatinsa. Allah ya taimake mu. A wani hadisin da maza Allah yake ce mutum duk girman zubinsa in ya karanta shi kafa bakwai Allah zai yafe masa.
Mai tambaya na
To kaga mu a kullum muna yin sa 30 ne ma. To mutum yana ƙoƙari ko da baka karɓan, kana yi a matsayin zaman kanka, kana ƙoƙarin yi, wata dan sai ga Allah ya sa ka dace. Mutum kada ya daina yin istighfari ko salatu annabi ko la ilaha illallah, ko da makiyanka suna yi kai kana yi. Kada ka ni makiyana suna la ilaha illallah wallahi ba zan na yi ba, ko makiyana suna yin addu'a ni ba zan na yi ba. A to kai wani irin wawa ne makiyin kai ƙwace la ilaha illallah a wajenka? Ai ka zama wawa. Yanzu fa akwai wanda fa wani ya bata ma wani rai sai ya faɗi magana mara daɗi akan annabi, saboda ya san cewa wasu jama'a suna son yaban manzo Allah. Shi ya ce to ni wallahi ba ni son yaban annabi, shi ba son yaban annabi. Za a kunna masa Buhari ya ci zaɓe ya ta rawa, za a kunna Omologo ya ta rawa, za a kunna waye waƙoƙin gwamnonin garinsa duk zai rawa. Kai in bai rawa ba ma zai ji a motar sai ci kai wannan mawaƙin ƙwararre ne. Amma da an saka na yaban annabi zai ce wannan bid'a ne ku cire, ya ɓata rai. In matansa ne ma ta takura ya sake ta, in ɗansa ne ya ce zai tsine masa. Amma kuma yana ji ana jin waƙar yan fim ya ce a ai wa'innan yaran yanzu ai shaƙiyai ne. Za ga shaƙiyai kuwa. Kar ka yadda wallahi, ina ba wa mutane shawari, ni inda mugunta ne, tunda mu dama mu ne da yawa aka bar mana annabi, da he in ce to shikenan ku bar mana annabin mu. To amma in na san ni mutum haka ai ka dake namiji ai. Duk yadda mutum ya kai ga musulunci kamar wayo karɓa shi da annabi ka dake shi. To kar ku yadda kuma da kun ji muna maganar iyayen annabi kuma ku dawo ku ce naku ne, iyayen annabi namu ne. Ba haka ba ne ba? Da aya maganar Ahlul Bait namu ne. Kun taba ganin mun yi rauni akan Ahlul Bait idan yan shi'a sun ce su suna sa Ahlul Bait? Kun taba ji? A ina ba zai bayi. Ai ba yan shi'a ba, in arnan yau da su dawo su rungumi annabi, muna dame da sun ce ku zo ku taya mu. Ba wanda zai sa mu sake manzo Allah. Ko kun ga mun sake Qur'ani dan yan Qur'aniyin sun zo sun ce su ma nasu ne? Ai ba za mu sake ba ai. Kar ka yadda ka da wani abu mai kyau, wani sai ya zo ya rungumi abin dan kana kin shi, kai kuma ka sake abin, kai asara. Wallahi kai asara. Amma da ka gane cewa hankali ne da yawa yake kubucewa. A ka'idan dan adam, inda gaske yake lamari, in fa da gaske ne, lokacin da ya ga wani na shinshinan abin nan ne himman sai ke tashi. Yanzu da ka samu wani Da budurwarsa yana wulaƙanta ta, yana sako-sako. Sai ku a dangin ku zuga ku ce da kuma ta auren dangi. To har wajen malamai ya fara zuwa. Kawai muna tare da ita, wai da su ƙwace, wai da su mata auren dangi. Dan Allah malam, a yi musu addu'a. Ni wallahi da gaske nake, in ma da a ce in fito a satin nan ma za a yi auren. Wai kaga da bai san muhimmancin abin ba sai da ya ga wani. To yaya ne za a yi kana da awan annabi, kana da awan musulunci? Kaga wani ya zo ya riƙe iyayen annabi ya ce su ne nasa, kai kuma ka ce kai kuma nan ne ma ka ƙara kin su. Wani ya riƙe iyalan annabi ya ce nasa, ka ce ka ƙara kin su. Wani ya riƙe iyayen annabi, wani ya riƙe sabon annabi. Mu duk wanda ka riƙe in dai annabi kake nan da mu ƙara himma. Wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi girati mimman yarumu Muhammada. Muna yin sha'anin annabi, amma da mun ga wani ya ƙara shiga lamarin za mu ce haka ne, to mu ƙara ƙoƙari. Haka muke mu. Allah ya taimake mu. Mu je.
Mai tambaya na gaba yana cewa, Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Tambaya na shine game da mutumin da yake da aure kuma zakkan fidda kai bai samu daman yayi ba. Shin idan ya zo ya samu dama zai zo ya bayar ne ko kuma yaya ne abin yake?
A wannan lokacin shi ma yana cikin wanda za a ba su ne ai ko? Yana cikin wanda za a ba su. Sai dai idan dama na da shi, ko bashi ne ya tare shi, ko kuma kayan ne bai iso ba, bayan nan zai iya bayarwa. Amma misali bayi da shi ne, ta Allah bai ɗora masa ba. Yanzu ko shikenan in na samu kuɗi bana, misali a ce in samu wasu triliyoyi, sai a ce in yi zakkan shekara 10. Ai ba zan yi ba ko? Iya na bana zan yi. Ko in ce to ku samu triliyoyi. Ko ba haka ba? Na ga wasu sun yi jingun. Ka san wani bawan Allah ne ana da malami na Allah kaman kaza, Allah kaman kaza, hey shiru. In ya ce Allah kaman kaza, ya ce wa amin, amin, amin. To ya cikin nasihan da malam dewa yake in ya ba mutum limanci yakan ce idan ka je addu'a ka daina yin addu'a wa kanka. Idan kana tare da mutane ka yi muku addu'a. Kar kana Allah ka gafarta wa mahaifina, Allah ka biya min buƙata na, kuma kana liman. To su kanwa suka kawo? Kuma me laifin ka hada da ku? Allah ka kai mu Madina. Allah ka sada mu da annabi. Allah ka yafe kurakuran mu. Allah ka sa mu cikin yan aljanna. Ka yafe mana. Allah ka sa azumin mu karɓaɓɓu ne, ibadun mu karɓaɓɓu ne. Allah ka sa dukkanin abin da muka yi na zunubai ka yafe mana. Duk abin da muka yi na alkhairi Allah ka karɓa. Albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu neman addu'o'i Allah ya biya musu bukatu. Akwai wanda aka ce mana ba su da lafiya, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kawar mana da bala'i, ka zawar da mu lafiya da ƙasashen baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah al-fatih.